Mutum uku ni ne abokin husumar su ranar kiyama. La ilaha illallah. A ranar kiyama ni ne da kaina zan yi prosecuting ɗin mutum uku. Ba zan jira a ce wannan case ɗin nasu su against wane ba ne wanda suka ci kuɗinsa. Ni ne abokin husumar. Ni zan zama a madadin duk wanda suka zalunta, su su zauna suna kallo, sai a ce da su da ni suke shari'a. Yanzu don Allah ka je gaban Allah, Allah ya ce za mu yi shari'a da kai, to wa zai yi shari'a? Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Duk mutumin da saboda ni aka bashi wani abu kuma sai yayi yaudara da sunana. Ya ce ka aurar masa, sai ka aurar masa da sunan Allah, ka yarda da shi, ka bashi, kuma ya je ya ha'ince ka, ya zalunci ‘yarka bayan ka bashi, saboda ka ga alamar mutumin kirki ne. Mutumin da aka bashi yaro ko yara ya karantar da su, an amince masa, sai ya ha'inci iyayen, ya yi lalata da ‘ya'yan, ko kuma ya karɓi kuɗinsu, ko zai koyar da su tarbiyya sai ya koyar da su wani mummunan abu, ko ya koya musu mummunan aƙida, saboda ni aka bashi abu sai ya ɓata abun. Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Da mutumin da aka bashi amana ta wani abu, saboda an ga kamar mutumin kirki ne, sai ya zo ya ha'inci ofis ɗin. Da kuma uwa uba shine mutumin da mutane suka bashi wala'insu saboda Allah, saboda malamin addini ne, zai karantar da su, ya nuna musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lakinnahu innama yad'u ila nafsi, sai koya musu bid'a, sai koya musu mummunan ɗabi'a, sai koya musu ƙarya, ya koya musu zalunci, ya koya musu mummunan abu. A madadin saboda zai kai su wurin Allah, sai kai su wurin shaiɗan. Wannan abokin husumar Allah ne a ranar kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana. Da duk mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba kuma ya ci kuɗin. Ya kama mutum ɗa ba bawa ba, ya yi kidnapping ɗinsa, sai ce sai an ba shi kuɗi kafin ya sai da shi, kuɗinsa farashi kaza ne. Da mutumin da ya saci jariri ya sayar, da wanda ya yanki wani part na jikin mutum ya je ya sayar, da wanda aka zo ana ciniki akan ɗan adam da shi kafin a sake shi, in ba haka ba a kashe shi. Wannan mutum ba shine ba'a hurran ba? Ya ce wannan da ni da shi ne za mu yi husuma, ba da victim ɗin ba. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra. Da duk mutumin da ya ɗauki ma'aikaci ko lebura ko mai sana'a, ya gama aikin shi kuma ya ƙi ya biya shi kuɗinsa. Ka ba tela maka aiki, ya gama aiki, ka ƙi ka biya shi, ka karɓi kayan ka ce ina zuwa, ka tafi baka biya shi ba. Ka ba kafinta ya maka aiki baka biya shi ba. Lebura da za su maka aiki a gona ko su maka aiki a gida na haƙar wani abu, ko duk wani mai sana'a, ko kuma mutumin da ya ɗauki ma'aikaci a gidansa yana gadi, bai biya shi cikakken haƙƙinsa ba, ko lokacin haƙƙin yayi bai biya shi ba, ko ya san ya kamata a ce kaza zai biya shi, amma saboda yana cikin desperation dole ya karɓi iya wannan ɗin, sai ba shi abin da bai kai haƙƙinsa ba. Fastaufa minhu, shi ya cika iya nasa, walam yu'tihi ajrahu, bai ba shi haƙƙinsa ba, ko dai bai ba shi gaba ɗaya ba, ko bai ba shi cikakke ba, ko bai ba shi akan lokaci ba. Ko kuma ma'aikatan gwamnati, lokacin biya yayi, kai ne za ka yi signature a ba su, baka yi ba, ka yi jinkiri ko bacci ka yi, yasa ka makara akan sanadiyar albashin da wani zai shiga, wanda inda ya shiga ɗazu da ya biya kuɗin operation ɗin matarsa, amma bai biya kuɗin ba, yasa ɗan da za a cire a cikinta ya mutu. Yasa yana buƙatar kuɗi ya shigo domin ya samu dama ya yi layya, bai yi layyar ba. Yasa zai yi suna, bai yi ba. Yasa zai biya wani abu nasa ya sa a kuɗin adashe ya biya aikin hajji, bai yi ba. Billahi lazi, duk nauyin yana kanka ne. Kuma bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji ya ce ni ne abokin husumar su a ranar kiyama. Don Allah, ta ya za a yi opening wannan case ɗin? Yana ɗaya daga cikin illolinsa bayan an mutu, bayan mummunan hisabi, shine mutum zai yi asarar ayyukan duk da ya yi masu kyau. Ba kana sallah a sahun gaba ba? Ba ka gina masallaci ba?
Ba ka kai waɗansu aikin hajji ba? Ba ka biya kuɗin waɗansu sun haddace Ƙur'ani ba? Kai ne ma ka gina makarantar. To ina rantse maka da girman Allah, in dai da kuɗin haram ne ka yi wannan, billahi lazi la ilaha gairuhu, duk abin da kai za a ɗauka a raba wa waɗanda ka ci kuɗinsu ne. Kai kuma laifuffukansu, idan kuɗin da kai, idan wannan aikin alherin kan bai biya su ba, laifuffukan da suka yi za a dawo da shi a kanka. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, riwayan Imamu Muslim, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Atadruna manil muflis? Kun san wane ne ɗan asara? Kun san wane ne ya shiga uku? Kun san wane ne wanda ya aikin baban giwa?" Suka ce, "Ya Rasulallah, a wanda ya shiga uku kan shine wanda bai da kokobo." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ba shi ba ne. Wanda ya asara shine wanda zai zo daga cikin al'ummata a ranar kiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka." Ba mafi girman abin da za ka yi ka samu lada ba kenan? Su ne mafi girman arkanul Islam. Duk abin da za ka yi a musulunci ka samu lada ba zai kai waɗannan ba. Sai ce ya zo da su, tunda annabi ya ce ya zo da su, bi ma'ana ja'a biha kamilatan muwaffara, sun cika, wanda da za su iya sa ya samu babbar aljanna fi jannatin aliya qutufuha daniya, amma ba zai samu ba. Me yasa? Wa ya'ti qad shatama hadha, amma ya taba zagin wane, wa qadhafa hadha, yayi kazafi wa wane, wa akala mala hadha, ya ci kuɗin wane, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wane, wa daraba hadha, ya daki wane ko ya sa an daki wane kuma an daki banza. Ba ka suke cewa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'ta min hasanatihi, sai a rinka ɗaukan haƙƙin waɗannan mutanen, za su yi layi su ce a biya su. Kuma a ranar kiyama, fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunci. Duk abin da ka yi mummuna sai ka gani, duk abin da ka yi kyakkyawa sai ka gani, ko ƙwayan zarra ne. Sai a zo biyan su, a ce ka biya su. Kuma mutum yana neman kuɗi da zai biya su, ba kuɗi, tsirara ma ya tashi. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, yana ta zazzare ido, ta ya zai yi biya? Ba kuɗin da zai biya. Yawma la dinara wala dirham, ba dinari ba dirhami, inna ma hiya a'malukum. Da kayan da aikinka za a yi, sai a auna aikinka, sai a ce sallarka ta kai 70%, wane ka ci kuɗinsa kaza. In aka tara iya cin kuɗinka kawai, ka ci 80%. Don haka sallah kan ta tafi, sai a ɗauko daga azumi sai a cika. To in aka samu iya waɗanda ka yi musu, akwai sauran ayyukanka na alheri. Ayyukanka na alherin nan suna da yawan da za su iya biyan duk abin da ka ci. To sai zama za ka shiga aljanna, amma sai a yi maka demotion, inda da za ka samu, yanzu ba ka isa ka samu ba. Amma wallahi ɗan uwana, yawan abin da ka ci, yawan abin da za a ɗiba. Don haka kai ka yi wa kanka lissafi a yau, don Allah nawa ka taɓa ci? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wallahi tallahi Allah ba zai yi zalunci ba, kuma saboda wannan dalilin ma yasa Allah zai yi tashin kiyama. Wallahu yaqdi bil haqq, saboda Allah ya yi shari'a da gaskiya. Inda haƙƙin Allah kaɗai ne, in Allah ya ga dama yana iya yafewa. Huququllahi mabniyatun alal musamaha. Amma haƙƙin mutane Allah ba zai taɓa bari ba. Shi yasa za a zo a zauna, sai a ce wani yayi wa wani kaza, wani yayi wa wani kaza, sai a rinka ɗibawa ana biyan su, ana ɗibawa ana biyan su. Yanzu don Allah ɗan uwana, ni sallar ka kan nauyinta ya kai kilo nawa ne? Azumin nan naka, tsakani da Allah ka tuna yadda ake farawa da yadda ake gamawa da kai. Duk abin da aka ce an hana nan, kar ka faɗi maganar banza, kar ka yi wace ce. Don Allah duk kana kiyaye su. Azumin ka ya kai kilo nawa in za a auna akan mizani? Sannan yawan abin da ka ci na mutane na kuɗi. Wannan fa mala haza, bai ce mala haula'i ba, kuɗin wane kaɗai ya ci fa. To wanda ya ci kuɗin su wane fa?
Wanda kuma daga cikin kuɗin da ya ci na jiha ne ko na local government ko na ƙasa fa, wanda daga cikin waɗannan mutanen da aka ci kuɗin su har da marayu. Kuma Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. A cikin su akwai waɗanda su ba a ma haife su ba, amma saboda ya ci kuɗin, wanda kuɗin da shi ne za a yi aiki a asibiti ko a kai magani asibitin, sai zama yaron ya mutu a ciki. Na rantse da Allah sai an tambaye ka bi ayyi zambin qutilat.